Lórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.
To kaga anan shi ake cewa siyasa ba da gaba ba, kuma kai adalci, kar ka nuna bambanci. Ba komai anan sai mutum ya shi murna shi ya tsallake, domin duk zarge-zargen da ake na cewa ana kama wasu, to su ma yan yabi sun gasa nan ba su tsira ba. Tinubu ya ce abu kowa in ya ɗebi kuɗin Najeriya ya dawo da su. To kaga wannan shine demokuraɗiyya.
To da yake kana magana kuɗi, nan ma ga labari.
To bismillah.
Majalisar Dattijai ta ba da umarnin a kamo tsohon shugaban hukumar NNPC Mele Kyari kan batan kuɗi tiriliyan 210.
Tiriliyan 210.
Tiriliyan 210 na baba.
To ka san akwai wani babba a Najeriya ya ce kwakwalen 'yan Najeriya fa ba lallai da kalau suke ba. Ni wannan ba ta wajen ma ne garare ma ta ta'adirinsa ba. To an duk shugabannin ƙasar Najeriya ba ne ɗebo wannan kuɗin. Shugabannin ƙasar Najeriya kaf tun daga kan waye zuwa waye har yau ba shugaban ƙasar da aka same shi da zargin ɗiban tiriliyan 200. Tiriliyan 200.
To Alhaji Garba, baka san sa'a ta fi sammako ba.
To Allah ka raba mu da irin wannan baka sa'a. Shi wato sa'a ce ta ishe shi ide bai wannan ake zargin wannan kuɗin a ilalibo su?
Eh.
Tiriliyan? To ko kuɗin yake ci kamar dusa.
Alhaji Garba, kowa kaga ya kwana a ƙasa bai samu katifa ba.
Kai Najeriya, Najeriya akwai mutanen banza. Allah ka shirya mana 'yan Najeriya, ka shirye mu gaba ɗaya ya Ubangiji. Wannan labari ba ji daɗin sa ba. Tiriliyan 200, kwanan na ake tambayar wani ana laliban biliyan 75 a wurinsa. Muke ta mamaki ne da kai muna takaici.
Kana mamaki ne da ban yi mamaki ba na baba.
Eh to ai kai ma ka gane kana iya yi, zaka iya samun dama kai tunda kai ma ka san yes ka san no. To Allah ya shirye ku. Allah ya shirya mana ku.
Dan biro maganin takadarin dan yaro.
Ai ko wuta ba za ta fasa janta ba, tana nan a jajar ɗinta. Kowa ya shige ta ko sai ya koma.
Alhaji Garba, duk wasan sadakar da ake da kunu a ƙarshen watan azumi su tara mutane.
To wannan ai kai ka sani, ni ba zan fidda haram in gane halal ba. Allah ne zai tattara yi hisabi. Ni zan yi hisabi ne, Kabiru? Amma dai wannan bayan Allah, wannan bayan Allah ana zargin tiriliyan 100. Kai Kabiru.
Garba Kore ya sake nanata ƙudurinsa tare da yin fallasa a cikin ƙasa cewa za su yi 'yan sabuwar tafiya ƙasa-ƙasa domin 'yan ƙasa ba sa tare da su ko ɗaya. APC ita ce zaɓin sa kowane irin mataki a Najeriya.
To Kabiru, mai girma shugaban ƙasar Najeriya na ga ya kuma wata magana yau mai ma'ana mai daɗi. Ya yi kira ga hukumar EFCC da ICPC cewa ba sani ba sabo, babu zancen jam'iyya, ko ɗan APC ko ɗan AD ko ɗan wace jam'iyya ne. Mutukar ya ɗebi kuɗin Najeriya a kira shi a kamo shi dawo da su. To kaga anan shi ake cewa siyasa ba da gaba ba, kuma kai adalci, kar ka nuna bambanci. Ba komai anan sai mutum ya shi murna shi ya tsallake, domin duk zarge-zargen da ake na cewa ana kama wasu, to su ma yan yafi sun gasa nan ba su tsira ba. Tinubu ya ce abu kowa in ya ɗebi kuɗin Najeriya ya dawo da su. To kaga wannan shine demokuraɗiyya, yi da adalci.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Bismillah Kabiru.
A matsayinka na direba kana tafiya akan mota ko mota haya ce da kake neman fasinja.
To.
Sai ka zo ka iske mutum biyu kuma kujerar mutum ɗaya ce ta rage ma, da ɗan gida da baƙo, za ka ɗauka?
Wanda ya riga hawa, tunda ba yadda zan yi.
Eh.
Wanda yi ƙoƙari ya riga hawa shi ya samu guri ai ko Kabiru?
A'a, a guri ɗaya suke, kai kuma wannan ya ce da kaya gaida ka.
A'a, ai kace saura gurin mutum ɗaya. Ko ba haka kace a lissafin ka ba?
Na ce kuma da bako da ɗan gari a guri guda, wa za ka ɗauka?
To wannan ya riga hawa shi ne ya samu kujera. Kaga ba zan sako shi ba, a nan ne zan yi adalci. Wanda ya riga hawa. Duk wanda ta tsaya ya riga hawa ya zara wannan guri guda ɗaya, ai shi ɗayan da bai hau ba ya san ba guri da mun ba ya an gaya mar ba.
Alhaji Garba, anya ba za ka nuna ido ya san na gida ba kuwa?
To ido ya san na gida ce aka yi adalci ba. Tambayar nan yin ta kai a buɗe kowa yana ji ko? Ina matsayin direba ina neman fasinja da gurin mutum ɗaya na tadda mutum biyu na tsaya na ce ku zo mutum. Wanne ya riga hawa shi ya samu guri. To ɗayan zai hau kan mutane ne Kabiru?
Amma dai 'yan adawa na zargin cewa wannan umarni ba zai aiki ba har sai an gama da 'yan adawa masu ajiye muku kaya akan hanya sannan ku kalli gida.
To ai shi aikinsa ya bada umarni shugaban kasa ko? Ko kai a gidanka iyakaci ka bada umarni ka ce a yi dambu ko a yi maka rama ko a yi maka dan wake.
Amma Alhaji Garba, ai an ce inuwa gajimare ba ta hana jin zafin rana.
To ita inuwa gajimaren?
A ba ta hana jin zafin rana.
To ba inuwa ba ce kenan. Ita dai inuwa ai tana maganin rana. Ai inuwa. To sai a canza inuwa gajimare suna. Ko ba haka ba ne?
Ba ka tsammanin wannan wani salo ne kawai na karkatar da kan 'yan Najeriya?
Shugaban kasa dai ya ga abin da ya ce nan ko Kabiru, ko ne irin salo ne ma ku kalu lissafin ku a matsayin salo ne. Shi dai bakinsa ya farta, ya yi doka, ya yi kira cewa ba bambanci. Duk wanda ya ɗebi kuɗin Najeriya kira shi da su. To me abin zafi kake ta jaddada?
To da yake kana magana kuɗi nan ma ga labari.
To bismillah.
Majalisar Dattijai ta ba da umarnin a kamo tsohon shugaban hukumar NNPC Mele Kyari kan batan kuɗi tiriliyan 210.
Tiriliyan 210?
Tiriliyan 210 na baba.
To ka san akwai wani babba a Najeriya ya ce kwakwalen 'yan Najeriya fa ba lallai da kalau suke ba. Ni wannan ba ta wajen ma ne garare ma ta ta'adirinsa ba. To mai zai da su? Tiriliyan 1 fa ta bai yawa, tiriliyan rabin kai wannan Najeriya ta bu Kabiru, Allah ka kare mana wannan Najeriya.
Alhaji Garba, ƙasa irin Najeriya menene abin a ɗaga ma a magana tiriliyan 210?
To an duk shugabannin ƙasar Najeriya ba ne ɗebo wannan kuɗin. Shugabannin ƙasar Najeriya kaf tun daga kan waye zuwa waye har yau ba shugaban ƙasar da aka same shi da zargin ɗiban tiriliyan 200. Tiriliyan 200.
To Alhaji Garba, baka san sa'a ta fi sammako ba.
To Allah ka raba mu da irin wannan baka sa'a. Shi wato sa'a ce ta ishe shi ide bai wannan ake zargin wannan kuɗin a ilalibo su?
Eh.
Tiriliyan? To ko kuɗin yake ci kamar dusa.
Alhaji Garba, kowa kaga ya kwana a ƙasa bai samu katifa ba.
Kai Najeriya, Najeriya akwai mutanen banza. Allah ka shirya mana 'yan Najeriya, ka shirye mu gaba ɗaya ya Ubangiji. Wannan labari ba ji daɗin sa ba. Tiriliyan 200 kwanan na ake tambayar wani ana laliban biliyan 75 a wurinsa. Muke ta mamaki ne da kai muna takaici.
Kana mamaki ne da ban yi mamaki ba na baba.
Eh to ai kai ma ka gane kana iya yi, zaka iya samun dama kai tunda kai ma ka san yes ka san no. To Allah ya shirye ku. Allah ya shirya mana ku.
Jan biro maganin takadarin ɗan yaro.
Ai ko wuta ba za ta fasa janta ba, tana nan a jajar ɗinta. Kowa ya shige ta ko sai ya koma.
Alhaji Garba, duk wasan sadakar da ake da kunu a ƙarshen watan azumi su tara mutane.
To wannan ai kai ka sani, ni ba zan fidda haram in gane halal ba. Allah ne zai tattara yi hisabi. Ni zan yi hisabi ne Kabiru. Amma dai wannan bayan Allah, wannan bayan Allah ana zargin tiriliyan 100. Kai Kabiru. Kai dan Najeriya.
Amma kuma ya fito magana ya ce bai kamata ana mai terere ana bayyana neman sarwa a jalla ba.
Akan wannan din ne terere?
Ya ce bai gamsu da wannan tsarin kiran da ake masa ba. A kira shi kawai zo.
Allah. Ai tiriliyan 1 tak in ya ɗauka, ai ya san abin da ya tara. Tiriliyan guda in ya ɗauka. Kai Kabiru. Wai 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 wai, Allah ka raba mu da wannan irin masifu na Najeriya. Allah ka
Alhaji Garba, ina masifa wa tiriliyan 210 kake ta zuzutawa?
Wai shin yanzu ma wace jam'iyya yake yanzu Kabiru?
A'a, dan kishin ƙasa ne.
Dan kishin ƙasa dan bata ƙasa dai.
Eh.
Ai wannan kalma ɗaya ce kawai ba zan iya faɗa ba, amma ita ba na kashe waya wallahi na faɗa. Ko dai dan kishin ƙasa ko dan in ƙasa.
Eh.
Ai wannan ka ga Allah ka raba mu da irin wannan
A to bai ka ga mu mutanen gari ba su san ba.
Eh, ai ba za su gane ba. Ni dai ina tabbatar maka cewa ba dan kishin ƙasa bane, dan hin ɗin ƙasa ne kawai. Allah ka tsale ba daga sharin irin wannan mutane. Wannan
Alhaji Garba, ko kai fa ka gansu eh babu tarko a kusa ka dana ka dan tsama.
To ai ni wannan kuɗin na gansu ba sai aka yi da asibiti. Ina zan yi da su, bai zan da su. Kabiru.
Na'am.
Ai kaga, ai barawan tukunya ne ya tafi da barawan zinara, kana ji?
To na baba.
Barawan tukunya da barawan zinara suka tafi sata. Da suka je suka danna sata, to shi ɓarawan tukunya tukunya ya sani kawai ya ɗauka ya je ya sayar kwabo, ya sayar kwabo biyu. Shi ko ɓarawan zinara ya san aka yi ciniki tukunya mata yi kaɗan. Kana ji? Sai ya ce ka ɗauko tukunyar can mai murfi, ka zo mu tafi zan baka abin da yi daidai da kuɗin da kake nema. Da aka je aka sai da zinara aka zuba kuɗi a tukunya, aka zuba kuɗi a buhu, ran tukunya ya ga wannan kuɗi aka ce duk wani wannan zinara ne aka sato. Sai ya ce to a ɗora min wannan ya fi nauyi. Da aka ɗora masa ya wuce gaba sai ya hari gidan mai zinari. Ya je tikar. Eh, bara zinare ya ɗauko na tukunya ya biyo shi ya ce ina wani ne aka rasa, sai ya ganye ya je gidan yana salama da mai zinari. Ya ce je da zinare ya fito, ya ce je da dare muka zo muka ɗau wata tukunya da zinare a ciki. Ya ce an yi haka, ita muke cikiya. Sai ya ce to kuɗin ne na ga sun fi ƙarfin sata ta. Shi ne na dawo in kawo maka su, wani kuma shi ya ɗauki ragowar. Ka tafi neman sa ka nemo shi, wannan dai da na ɗauka ga na kawo. In an je lahira da wannan kuɗi ba zan iya kare kaina ba. Domin ban ga abin da zan da su a duniya, ban ga abin da zan da su a lahira ba. Wannan shi ne dalili. To ka gani, to ai akwai ɓarawon iya ciki ko Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai satan ma kala kala ce akwai yanzu irin wannan damana da guda a hiran a Najeriya, ai kashe Najeriya za su yi har abada. Ai wannan sun fi uban yan ta'adda ba.
Alhaji Garba, kowa ka gana gishi kafarsa ce fa take masa ciwo.
Eh, haka ne ma ba shakka wannan haka ne. To Allah bai kafa, Allah ka bai kafa lafiya ta daina dan gishi. To wannan kuɗi kai Kabiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Najeriya sai dai talaka ya haƙuri. Wannan mutum ɗaya dinga neman wannan kuɗi a gurinsa to ma'aikatan nan
wannan ai dan sai magana.
Ya ce me?
Dokin da baya iya taka laka kasuwar damuna ta fi ƙarfinsa.
To ba sai ta zama sai rani ya zo ba ya fita?
Eh.
Shi dokin da baya taka laka ai zai zama sa a gida sai da rani, tunda baya son laka. Ni dai da za a yarda da ni, da zan iya.
Sai in ce to duk gidajen da suke Najeriya, kowanne gida a waɗa ko mutum ɗaya tura ma'aikatan mai ko shara yi, kowa ya zama ma'aikacin fetur a Najeriya. To a nan kuɗi suke tiriliyan 200.
Tiriliyan 210 callin cal.
To shi wannan ko yanka ya aka gutsutsura ya ce kowa ya ɗauki kasarsa, ai ya gama da Najeriya, ya riga ya cuci Najeriya. Kai, Allah ka raba mu da ɓarawan Najeriya.
To ina kallo magarza ya majalisar wakilai ta ƙasa.
To mu je majalisar wakilai.
Sun amince da kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya domin inganta tsaro.
To ai tsaro aikin da aka sa a gaba kenan. Tsoho magana tsaro yake, yaro magana tsaro yake, mace ma magana tsaro take, namiji magana tsaro yake. Masifar Najeriya yanzu tsaro. Kowa yanzu hankalinsa ya tashi akan tsaro. Da ikon Allah an kusan cin kalibin tsaro, saboda kowa yanzu hankalinsa yana kan magana tsaro. To duk abin da kaga al'umma sun ra'aji a kansa gaba ɗaya, so suke su ga bayan wannan abin, to Allah kusan ka ƙarshen wannan abin da ikon.
Kana nufin gawar da tafi wari ita ke shan turare da yawa na baba?
Eh, komai turare ba za ta daina ba. Turaren zai fita daban, warin zai fita daban, saboda mummunan aiki da ai mummunan abu ne gawa.
Kana nufin 'yan sandan jihohi ba zai kawo ƙarshen matsalar tsaron ba kenan dama?
A'a, a'a. Ai fusata ce ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. 'Yan sandan jihohi ko za su ba da gudunmawa, Kabiru. In ma za su yi wata illa dai bai wuce su zama ma'aikatan 'yan siyasa ba. A kamo min wani, a daure min wani. To amma baka sani sai gari ya zauna lafiya ake yin wannan. Dan yanzu matsalar Najeriya kaf ta tsaro ce, kowa ta dame shi.
Amma 'yan Najeriya sun yi wata sabon magana a kan ku.
Suka ce me?
Sun ce bishiyar ku ba ta ba da inuwa, saboda haka ƙarshen ta wuta.
Ai to ai al'amarin Allah ne wannan. Ai da itacen da ya bushe da ɗanye duk Allah ne yake igi su ko?
Eh.
Ya kawo ƙarshen bushashe, ya kawo zai kawo ƙarshen ɗanye shi ba. Ba mamaki ba ne wannan. Amma dai ni ina kira ga duk 'yan Najeriya, kowa ya tayi. Ai addu'o'in da ake sun fara karbuwa da ikon Allah. Allah zai kawo ƙarshen wannan masifa da ikon Allah.
To shugaban ƙasa kuma ya ƙara yin magana.
To bai ce, Kabiru?
Najeriya na kan hanyar farfadowa kan matsalolin da ke addabar 'yan ƙasa da ikon Allah, da shugaba Tinubu.
Insha Allahu, in Allah ya yarda, ai Allah muke roƙo. Shugaba kuma mai kyakkyawan magana, Allah yana duba harshensa. Ai lafazin mutum lafazin aikinsa. Ai harshen mutum yana tabbata a cikin bayaninsa. In ka faɗa alkhairi to zaka ga alkhairi. Idan ya zama kullum bakin ka sharri yake faɗa, to zaka yi ta ganin sharri tsakaninka da shi.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Bismillah, Kabiru.
Me yasa biri ya fi jin kunya madubi akan maharbi?
Ba ai shi biri ganin madubi yake kaman wani ne yake zagin sa ko? Tunda bai san shi ba. Eh, sai ya ga dan uwansa ne yake zagin sa, bai san shi ne ba du gaba ɗaya. Shi ko kaga maharbi ai ya san madubi ko dan ya gyara gashin bakin sa.
To amma me yasa ta tabara ba ta son shaho a gida?
Cinye ta yake ya cinye yayanta. Ai shi annoba ne. To ita ko annoban nan ba a kanta muke magana ba yanzu, a kai dangin mu, a kashe yayan mu, a kai matan mu. Allah ka kawo da annoban Najeriya.
To amma 'yan Najeriya sun ce kun bar wuta tana ce, amma kuna cewa laifin hayaki ne.
Ayan muka zo ba mu kaɗai muka batta ba, layi za a bin an je lahira inda laifin da na wasu yan baya ba an fi mu laifi dan su suka batta ta rura ai ko kuma yan kwana kwana idan yan kwana kwana ba su da isasshen mota da isasshen ruwa kullum ta Allah ba suna kallo gidan mai zai ƙone ba, suna kallo gidan mai zai ƙone. Kabiru, Allah ka kare mu.
To matsalar tsaro da ake yayatawa da ɗaura shugaba Tinubu laifi, abin bai kai haka ba, in ji ministan tsaro da Bello Matawalle Muradin.
Ai su suna iya ƙoƙarin su, sun san ƙoƙarin shugaban ƙasa, kuma su ma sun san ƙoƙarin da suke yi, sun san ƙoƙarin jami'an tsaro, soja da 'yan sanda da DSS, sun duk sun san. Ai addu'a ce tamu. Kuma tun da shugaban ƙasa zai buɗe baki ya roki Allah, kuma ya koka Allah, ya ce Allah ka warware mana kaza, ka kawo mana ƙarshen kaza, kuma ya bai 'yan Najeriya haƙuri. Wallahi Allah zai duba Tinubu, zai kama ɗauki. Cikin gaggawa za mu samu ɗauki a Najeriya.
Alhaji Garba, hannun da ya shanye ya kamata a bashi tuƙin mota.
Ai Kabiru, ko alkhairi ma bai cika ɗorewa ba, ana yin sa ya ƙare a daina, bare sharri. Wallahi sai Allah ya kawo ƙarshen wannan sharri na Najeriya.
Ni dai baka an samun tambaya ba, wanda hannun sai shanye ya kamata a bashi tuƙin mota.
To ba to mai shanyayen hannu ba zai iya tuƙi ba, ka gaya maka hannun da ya gudure gaba ɗaya? Ai mai shanyayen hannu yana iya tuƙi, yana iya faskare, yana iya abubuwa da yawa. Mai shanyayen hannu yana iya
kama buhu ya paralyze na tuƙin mota.
Sai ya kama buhu ya daga buhu ma. Ina ruwa ka ga lalura fa daban. Kuma ƙoƙarin mutum ba shi ne ƙoƙarin abin da zai iya ai zai yi ko?
Alhaji Garba, matsalar tsaron nan dai baka so a ce kun gaza.
A'a, ni fa abin da ya fi damu na kenan tsaron nan. Ai ko mun gaza ko mu gaza ba, ai ba za mu iya karewa ba.